Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Tsananin Rabo kashi na 11. Affan kuwa jin motsin Widad ya hana shi shigowa don ya san ba za su kwashe da daɗi ba. Amma dole ya ɗan leƙo suka gaisa da Mami, tana ganin sa ta miƙe tana cewa, "Me ya kaka gurina? Ni ma kashe ni ɗin zaka zo ka yi ko me?" Cikin shashshekar kuka take magana da karaya. Mami ce ta daka mata tsawa tana cewa, "Widad, wace irin mutum ce ke? Shin baki san mutuwa ba ko baki yarda da ita bane ba? Menene hujjar ki na kiransa da shi ya kashe Sudais? Ko kina so ki ɗauki zunubin ƙazafi ne? To in ma hankalinki ne ya tafi wani yawon hutun gadin, tun wuri ki lalubo shi, dan ba zan ɗauki wannan shakkiyancin ba. Saboda tsabar rashin tawakkali a cikin kwana ɗaya kin firgita kanki, kin firgita mu. Shi ɗin da kike ikirarin shi ya kashe Sudais, tun da suke ɗawainiya da mu cikin girmamawa. Kuma ke kanki kin san fuskokinsu babu shaidar ɓatanci, duk da ban san su ba, balle ya kai ga sun kashe mutum." Ta sunkuyar da kanta tana hawaye kafin ta ce, "Mami, ki yi haƙuri don Allah, ba rashin tawakkali ba ne." Mami ta ce, "To menene?" Shiru ta yi, a nan kuma likita ya ɗan gyara murya ya ce, "Hajiya, don Allah a ɗan barta don tana buƙatar a yi mata uzuri a halin da take ciki." Sallamar baban Sudais tare da Abdul ya katse musu maganar, suka gaisa idonsa na kallon Widad da take ta shishshekar kuka ya ce, "Har yanzu auta baki daina kuka ba? Kar fa ki shiga cikin wani ciwon." Mami ta ce, "Abin da nake faɗa mata kenan, baban Abdul, kuma daga ganin wannan yaron ta nuna Affan wai shine ya kashe Sudais, kuma na san ba ta da wani dalili, kawai shirme ne irin nata, kuma wannan ai ƙazafi ne." Widad ce cikin kuka ta ce, "Mami, ban san ya zan yi ba, shi yasa kuka na ya ƙi tsayawa. Mami, kin san waye yayi Sudais a gurina, ina son sa, yana so na. Mami, ko baya so na ina son sa, shine fa mijin da zan aura nan da wani lokaci fa, ya kike tunanin kaina zai ɗauka, balle kowa ya shaida irin son da yake tsakanina da Yaya Sudais. Mami, ko kin manta waye shi a gurina? Yaya Sudais fa, wanda baya son kuka na, wanda bashi da wani burin kamar ya ganni cikin farin ciki. Duk wani shirme na baya fushi da shi mami, wanda na sani ko ke cewa ke na ishe ki ko ki sa yaya hukunta miki ni." Ta fashe da kuka wanda duk jikinsa ya sanyi, ta ci gaba da cewa, "Mami, duk yadda zan kwatanta miki Yaya Sudais a gurina ya fi haka, ke kin sani. Mami, kuma na rantse wannan mugun shine silar mutuwarsa, tunda ya furta sai ya kashe shi." Mami ta daka mata tsawa, "Kar na sake jin wannan maganar a bakin kin ji na faɗa miki." Uncle Dakta ne ya ce, "Hajiya, ki haƙuri, akwai dalilin sa na faɗin hakan, amma ku yi haƙuri ne muka katsalandan a cikin abin da bai shafe ni ba." Ya ɗan ja numfashi sannan ya ci gaba da cewa, "Ni dai sunana Ibrahim Bibi mai nema." Duk suka waro ido suna kallon sa. Ya ɗora da cewa, "A matsayina na ɗan uwa ga Affan nake magana a yanzu, shi ɗin ɗan yayana ne, kuma ya faɗa mana duk abin da ya faru tsakaninsu da Widad da marigayi, yanzu kuma duk za ku ji. Kuma daman mai martaba ya yi umarni zuwa anjima a zo a baku haƙuri." Nan take Uncle Dakta ya sa Affan ya yi bayanin komai, SB yana tsaye yana jin su. Kowa ya shiru da irin abin da Affan yake faɗa, ƙarshe dai SB ne ya ci gaba da magana. Duk da baya son yin maganar, ya kalle su ya ce, "Ba Affan bane sanadiyar mutuwar Sudais, kawai dai magana yayi wacce ta zama zarar bono. Sani direba ɗinmu shine ya kaɗe shi sakamakon yana ta saurin ya ajiye mu ya shiga toilet. Kuma gaskiya irin abin nan da ake cewa ne idan ajali ya zo ba makawa sai mutum ya tafi, shine ya faru. Dan ya matsa masa horn sosai kamar baya gani ko kuma ma magana yake da wani. Yana dariya, shi kuma kan ya ƙwace masa har abin ya faru. Kuma tunda abin nan ya faru Malam Sani ya kasa kataɓus, cikin kwana ɗaya duk ya zuƙe. Yanzu haka tare muke da shi yana mota. Da wannan nake baku haƙuri akan abin da ya faru. Tabbas an muku ba daidai ba, musamman furucin Affan. Amma wallahi yayi nadama. Sannan shi kuma maganar diyyar rai za mu zo mu biya ku insha Allah." Cikin ƙosawa ya ajiyar zuciya don ya gaji da magana, kasancewarsa ba mai son yawan magana ba. Affan ya ɗago gaban su yana ƙara ba su haƙuri tare da kallon Widad ya ce, "Na yi nadamar rashin jina, na sani na takura muku, amma wallahi ban yi da niyyar cutar da ku ba. Widad, tun ranar da na fara ganin ki na ji kin shiga raina, ba wai da niyyar soyayya ba, saboda shiriritarki da rashin wayo ga kuma tsiwa. Wannan ya ja ni shiga cikin rayuwarki saboda kawai na dinga kunna ki kina faɗa, hakan yana min daɗi. Na yi amfani da soyayyar ku ne don na san ita kaɗai ce makamin da zan dinga jin masifar ki. Amma kallon ƙanwa nake miki kuma abokiyar nishaɗi. Na shiga ruɗani mutuwar Sudais, na shiga tashin hankali saboda na san irin yadda kuke son junanku. Haka kowa na makaranta da al'ummar gida da na waje, an yi rashin mutumin kirki. Na san ni ne silar komai, shi yasa mutuwarsa ta shafe ni. Don Allah Widad, ki yafe min." Ya ƙarashe maganar cikin rauni da karaya.
Baban Sudais ne ya ɗago bayan doguwar ajiyar zuciyar da ya sauke ya ce, "Babu komai, mun yafe muku har abada, babu wata maganar diyya, lokacinsa ne yayi, ko haka bata faru ba daman lokacinsa ya riga da yayi." Mami ta girgiza kai tare da cewa, "Gaskiya ne, fatan mu dai Allah ya gafarta masa, kuma wannan zancen naku duk ƙuruciya ce take damun ku, shi yasa duk kuka aikata komai. Kai kuma," ta nuna Affan, "ka dinga kiyaye harshenka ko dan gaba, domin shi dafi ne a wasu lokutan. Kaga dai uwar shiririta ta laƙaba ma mutuwar Sudais, don haka a kiyaye." Nan dai aka dinga tattaunawa da bawa Widad baki don ta cika ta yi fam, gaba ɗaya ba ta gane yaren da suke yi. Kuma cikin ikon Allah jikin nata ya sauƙi sosai, amma asibitin basu bata sallama ba. Kwanan Widad 3 aka sallame ta, kuma a cikin kwana ukun nan Widad tana samun kulawa da ƙoƙarin kwantar da hankali daga iyayenta da iyayen Sudais da ƴan uwanta, duk suna kwantar mata da hankali. Dan Safina ita ma ta zo, da ita ake lallaɓa ta, tana ƙara jin tausayin ƴar uwar tata. Su Nafisa ƙawayenta sun zo kusan kullum sai sun zo sun gaishe ta. SB da Affan su ma haka suke ƙoƙari, domin kullum daga gidansu ake kawo abinci. Shi kuwa Uncle Dakta wata kulawa sosai yake bawa Widad ta musamman. Suna ta shirye-shiryen haɗa komai nasu za su tafi gida, Uncle Dakta ya shigo ya ce, "Har kun shirya?" Suka ce i. Ya ce, "Ku bani adireshin gidan na dinga zagayawa ana gaisawa tunda an zama ɗaya." Nan take suka yi musayar lambar waya da Safwan ba tare da kawo komai a ransu ba. Bayan fitarsa su SB suka shigo, nan suka taimaka musu har gida suka kai su. Widad dai tana ta haɗa rai don gaba ɗaya ta daina walwala. Tana ta tunani bata kula ba har aka iso gidansu. Mami da Safwan da Iya suka yi musu godiya sannan suka shige ciki. Suna shiga Widad ta yi ɗakin Iya ta kwanta tana kunna wayarta da Mami ta miƙa mata, wacce Nafisa ta bawa Mamin tun bayan rasuwar Sudais da ta jefar da ita. Kunnawa ta yi ta fara duba bidiyoyinsu da hotunan da suka yi a ranar da zai rasu. Nan ta sake shiga tashin hankali, mutuwar ta dawo mata sabuwa fil. Ta shiga raira kuka mai tsuma zuciya. Safna ce ta shigo ta ganta tana kallon waya tana kuka. Ta ƙwace tana mata nasiha cikin lallashi sannan ta miƙe ta fita. Haka Widad ta kasance cikin alhinin rashin masoyinta. A kwanakin Sudais 7 mutane sun zo mata yi mata gaisuwa ba adadi. Ta ga jama'a, musamman abokansa da ƙawayenta da duk wanda ya san alaƙar su. A kuma wannan kwanakin Affan da SB sun zazzo gidansu, Uncle Dakta ma ya zo sun gaisa tare da yi musu ta'aziyya. Haka kuma mai martaba Sultan ɗin Haurobiya ya aiko an yi musu gaisuwa tare da 19 na arziki daga masarauta. Haka rayuwa ta ci gabar wa Widad cikin kaɗaici da babban rashin da take ganin ba za ta taɓa maida shi ba. Da ƙyar dai da addu'a suka dinga kwantar mata da hankali, ‘'yan uwanta da ƙawayenta, kuma Safwan ya ƙwace wayarta ya goge hotunan Sudais don kullum sai ta sa hoton ta sa a gaba ta yi kuka. Cikin ikon Allah ta rage damuwa da tunanin Sudais, amma ta koma shiru-shiru kamar ba Widad ba. Yau sati 6 da rasuwar Sudais, kuma ya kama cikin satin hutun su Widad zai ƙare su koma su shiga sabon aji na biyu. Amma Fafur ta ƙi shiryawa, wai ta gama karatu tunda ba Sudais. Hankalin Mami da Iya da su Safwan duk ya tashi. Haka za su zo su sata a gaba amma ta ce a'a. Ita da ta san abin da zai faru da ita ma da bata shiga makarantar ba, da yanzu bata san Sudais ba, da yanzu bata saba da shi ba, haka za ta yi ta kuka da maganganu. Daga haka suka yi mata shiru na kwana 2, ba su sake mata zancen komawa makaranta ba. Ɓangare guda kuma ga abin da a ganin ta takura ce, zuwan SB da Affan. Gefe guda kuma ga Uncle Dakta. Gara shi ta gana ganin yana zuwa ne saboda lafiyarta. Amma su kullum suna hanya, musamman shi SB, dan tun wani lokaci da ya zo Mami ta yi abincin siyarwa yana gidan, ya ci ya yi masa. Tun daga ranar kullum sai ya zo ya ci na dare, duk da ta fuskanci shi akwai jin kai a tare da shi, ya fi Affan izza da rashin fara'a. Amma kuma ta lura a gaban Mami kamar yana kusa da uwarsa in ta ga yana wani abin. Shi kuwa Affan kullum sai ya mata magana in ya zo. Duk da bata kula shi, amma haka zai ta surutu har ya gaji ɗan uwansa ya kira shi su tafi. Ga kuma Hisham bini-bini ya zo tun da ya ji mutuwar Sudais. Shi kuma ta fuskanci sabuwar gwamnati yake son kafawa. Idan tana kallon sa yana wani abun, a zuciyarta sai ta ce, babu ni babu aure, sai na je gurin Yaya Sudais ma ya a can. Haka dai aka dinga fama da ita kan ta koma makaranta, amma sam ta ƙi. A ranar wata Laraba wanda ya daidai da komawa makaranta sati 2, su Husna suka zo gurinta, su biyar, kuma daga makarantar suke. Husna, Nafisa, Mujahida, Khadija da kuma Bushra. Bayan sun gaisa da Mami suka shigo ɗakin su suka same ta tayi aikin da ta sabar wa kanta yanzu, wato tagumi. Nafisa ta ce, "Yanzu Widad abin da kika zaɓa kenan, zaman gida zaman tagumi ba karatu? Kina ganin kin yi wa kanki adalci ko kin yi wa su Mami adalci?" Ta yi shiru tana jin su. Husna ta ce, "Kuma ma biki yi wa Yaya Sudais adalci ba Widad. Kin san yadda yake burin ganin kin mai da hankali a karatunki, saboda ganin baya nan shine zaki watsa masa ƙasa a ido?" A nan da sauri ta ɗago tana girgiza kai. Mujahida ta ce, Kuma kamata yayi ki cika buri biyu a wannan karatun naki Widad, zama cikakkiyar 'yar jarida saboda cikar burinki, sannan ki zama saboda cikar burin Yaya Sudais. Kowa a nan ya san yadda yake burin wannan aikin nasa, da yadda yake ƙaunarsa, sai gashi ran da ya cimma burin ranar yayi ban kwana da duniya. A nan take ta ɗago kai tana jin nadamar ƙin komawa makaranta tare da wasu hawaye da suke zubo mata bata shirya ba. Ta sani ko ba a faɗa mata ba wannan burin da shi Sudais ya mutu, don haka insha Allahu za ta cika masa. Ganin sun fara karkato da ita tana yarda da maganganun su yasa suka fara himma da bata shawarwari da nasiha, jikinta yayi sanyi laƙwas. Mami da Iya da suke jiyo suka saki murmushi tare da farin cikin samun ƙawaye irin waɗannan a kusa da ɗiyar tasu. Su kuwa basu bar gidan ba sai da suka tabbatar da ta yarda za ta koma makaranta gobe insha Allah. Suka yi wa su Mami sallama tana shi musu albarka. Bayan fitar su tagumi ta sa tana kuka mai cin rai. Tabbas ta yi rashin masoyi. Babu abin da za ta saka wa Sudais illa ta cika masa burin da ya mutu da shi. A fili ta furta, zan yi karatu domin cikar burin mu yayana. Miƙewa ta yi ta fara duk haɗa wani abu da za ta buƙata na karatunta. Iya ta shiga ta kanta tana ta kintse-kintse sai ta ji daɗi. Don rabonta ta ga Widad a cikin kuzari kamar haka tun kan rasuwar Sudais. Shigowa ta ƙarasa yi tana murmushi tana cewa, takwarana, shirye-shiryen ake? Widad ta ce, i iya. Samun guri ta yi tana kallon Widad tana murmushi. Haka mami ta shigo ta tarar da su, ita ma ta ji daɗi sosai ta juya ansa kiran Safina da ta yi mata a waya. Hello Safina, ya kuke? Mami ce take faɗin haka lokacin da ta ɗaga wayar. Daga can kuma Safina ta ce, lafiya lau mami, ya jikin auta? Ta kwantar da hankalinta ko? Mami ta ce i, da sauƙi sosai, don yau ƙawayenta sun zo sun bata baki ta yarda za ta koma makaranta. Safina ta ce, alhamdulillah. Wallahi mami, hankalina ya kasa kwanciya tun bayan tafiyata. Murmushi mami ta yi tare da cewa, babu, kwantar da hankalinki, komai zai zo mana da sauƙi insha Allah. Haka suka yi sallama hankalinsu kwance domin ganin nutsuwar Widad. Da daddare su Safwan da suka shigo suka ganta ta ɗan ware ba kamar jiya ba. Kuma suka ji labarin komawarta makaranta suka yi farin ciki domin burinsu a yanzu bai wuce faranta mata ba. Safwan jin haka ya ce ta ɗauko masa wayarta, ga sabuwar wayar da ya canza ya bata. Nan fa ta ce a'a, domin ita ba za ta iya rabuwa da wayar da Sudais ya bata ba, wacce ma ba wani daɗewa ta yi ba, ita ta gode sai hawaye shar-shar. Shiru ya yi kafin ya ce, shikenan, karɓi ki haɗa biyun ƙanwata. Kin ga wannan iPhone ce, ta gurinki kuma Android ce. Ta goge hawayenta ta ce, na gode yaya, Allah ya ƙara arziki mai amfani. Haka suka taɓa hira wacce sun kwana biyu a gidan ba su yi ba. Fawwaz ya bata kuɗi ya ce ta siyi duk abin da take buƙata na makaranta. Shi ma ta yi masa godiya. Fauzan ya ce, ni kuma me kike so autanmu? Ta ce, ai yaya babu komai. Ya ce, ki yi dai tunani, kina kallon yadda iyan ke hararata, kar ta ce ni ban bada komai ba. Duk suka sa dariya, ƙarshe kowa ya watse ya tafi makwancinsa. Washe gari bayan ta shirya ta karya ta hau bayan mashin ɗin Fauzan suka tafi, tana jin jikinta wani iri kamar in ta je za ta ga Sudais. A hanya mashin ɗin ya samu matsala, sha'anin ƙarfen nasara, dole suka tsaya aka fara dubawa, amma abin ya ci tura, gashi sun kusa makara ko ma a ce sun makara. Kawai Fauzan ya bayar da ajiyar mashin ɗin a gurin mai gyaran don 9 ta kusa suka hau napep. Ko da suka shigo makarantar ƙarfe 9 har da kwata, Fauzan ya raka ta har bakin hall ɗin da aka ce a nan suke da lecture, sannan ya tafi nasu ajin. Kai tsaye ta shiga kanta a ƙasa don malami ne a ciki yana bada darasi, don haka ta shige da sallama ta yi hanyar gurin zama. Kawai ta ji an daka mata tsawa ta juyo a tsorace. Malamin ne ya haɗa rai ya ce, "Get out." Ba musu ta koma da baya ta yi waje tana ƙwalla domin har wani kallon wulaƙanci yake mata. Wajen mintuna 40 ta ɗauka a wajen kafin ya fito. Ya dube ta da kyau ya ce, "Ki same ni a ofis ɗina malama." Ta bi shi da kallo ta kasa motsi. Nafisa da Bushira ne suka fito gurinta suna cewa, "Widad, me yasa kika makara?" Ta yi shiru ranta na mata zafi. Nafisa ta ce, "Kin ga, yi haƙuri, wancan malamin daman an ce mana haka yake. Yana da kirki idan ya so, amma baya son ya riga ɗalibi shiga aji. Dan an ce ko kai ɗan waye sai ya kore ka." Bushira ta ce, "Sa Murtala walƙiya kenan. Daga yanzu ki dinga shigowa da wuri, kin ji? Ki yi haƙuri, abin da yasa ba mu baki labari ba mun san ke ba kya makara." Widad ta ɗago kanta ta ce, "Ina ne ofis ɗinsa?" Duk suka kalle ta cikin tsoro. Nafisa ta ce, "Me zaki yi?" Ta ce, "Cewa yayi na zo." Suka saki wata ajiyar zuciya. Bushira ta ce, "Babu nisa, mu je mu raka ki, dan ba za mu bari ki je ke kaɗai ba, dan ni haka kawai ban yarda da shi ba." Nafisa ta ce, "Ni ma haka dai, mu je ma, kar ki ƙara wani laifin a gurinsa." Haka suka taho suna zancen me yasa ta makara. Ta ce, "Mashin ɗinmu ne ya lalace a hanya shi yasa." Tare da duban su tana cewa, "Ina Husna?" Nafisa ta ce, "Sai anjima za ta shigo, ta ce cikinta ne ta tashi yau ba daɗi." "Ayya, Allah ya ƙara lafiya," Widad ta faɗa. Daidai nan suka zo ofis ɗin suka ce, "Ki shiga nan, muna nan muna jiran ki. Da kin ji wani abu ki ƙwallara ƙara mu kira mutane."
Duk yadda Widad take cikin rashin jin daɗi, sai da ta yi murmushi ta ce, "Tom." Tana shiga ta yi sallama, ya ansa, ta tsaya cak tana jiran abin da zai faɗa. Ya ɗago da glass ɗinsa a ido yana dubanta na wasu 'yan mintuna, sannan ya ɗauke kai ya ce, "Zauna." Ta ɗan matso da kujerar zaman baƙi ta zauna, ta sunkuyar da kanta tana wasa da yatsun hannunta. Sai ta ji ya ce, "Me sunanki?" Ta ɗago tana cewa, "Aisha Abdulkarim Muhammad." Jin siririyar muryar ta yasa ya ɗago da sauri yana ƙara kallonta. Ita kuwa tun bayan da ta faɗa masa sunanta ta ƙara sunkuyar da kanta. Kallo sosai yake binta da shi har ta tsaru ta ɗan ɗago, cikin rashin sa'a suka haɗa ido, yayi saurin kawar da kansa yana cewa, "Me yasa kika makara, ko baki san doka ta ba ne?" Yayi ɗan shiru kamar mai nazari, sannan ya ce, "Tashi ki je, zan sa miki ido, in halinki ne zan gane, dan ni ban ma taɓa ganin ki a lecture ta ba sai yau." Shiru tai bata ce masa komai ba, ta fito yana binta da kallo. Tana fitowa su Nafisa suka taso da sauri, "Ya muka ga kin daɗe?" Ta ɓata rai ta ce, "Mutumin nan ɗan rainin hankali ne, ya wani tsira wa mutane ido, shi ba abin kirki ya faɗa wa mutane ba." Nafisa dariya ta yi ganin asalin Widad ɗinsu ta fara dawowa. Nan ta ba su labarin abin da ya faɗa mata tana taɓa baki. Shi kuwa tun da ta fita zuciyarsa ke masa zullu. Tabbas wannan ce irin matar da yake burin aure. Farar mace, yarinya kyakkyawa, shiru-shiru, ga kunya, tabbas ya gama ta. Duba da yadda ya kula ko son haɗa ido da shi ba ta yi. Amma zai kuma bincike kafin ya fara yaɗa manufarsa. Haka wannan rana Widad ta yi ta cikin ƙawayenta, amma ko kusa ta hana su zauna gurin da suke zama da Sudais. Dan gani take kamar zai zo za ta gan shi. Lokacin da Husna ta zo ta tsira mata ido, ta yi tana kallon ta har sai da ta yi kuka. Haka dai suka wuni makarantar duk da ƙawayenta suna ɗan ƙoƙarin kawar mata da komai. Haka rayuwar Widad ta kasance cikin kewa da alhinin masoyinta, amma ta jure ta daure bisa shawarar 'yan uwanta da ƙawayenta. Ta dage da karatu, ba ruwanta da faɗa ko hayana, duk wannan sun zama tarihi a rayuwarta. A kwana a tashi Widad ta yi kusan sati 3 da komawa makaranta, ta sake sosai fiye da da. A wannan lokacin Sa Murtala Walƙiya ya gama binciken Widad da sanin tarihinta tsaf, kuma yau ɗin nan yake son ya kira ta ya sanar mata da manufarsa. Shirem Abubakar Bilal, SP mai nema, zaune kusa da falon tsohon sarki mai martaba na cikin garin Gohar. Yana kallon silin ɗakin, a kwanakin nan babu abin da yake masa yawo kamar yarinyar nan wacce magana ɗaya ba ta taɓa shiga tsakaninsu ba. Ganin da yake mata ma arzikin zuwa gidansu da yake ne ba tare da mutane sun san shi waye ba, cin abincin mamanta. Wanda Allah ya ɗora masa jarabar son ci. Miƙewa zaune cikin lallausar kayansa wanda ya ɗora baƙar alkyabba, yana lumshe ido yana buɗewa, zuciyarsa ta ce, "Shirem, me yake damun ka? Me yasa kake tunanin yarinyar nan wanda ko kallon ka bata taɓa ɗaga idonta ta kalle ka ba? Shin soyayya ce? A'a, ba so ba ne ba, tausayi ne. Tausayin yadda ta damu kan rashin masoyinta ne. To kuma me yasa nake damuwa da tunaninta?" Ya faɗa a ransa. Zuciyarsa ta ce, "Idan so ne kar ka kuskura, ka duba ɗan uwanka yadda yake damuwa da lamuran yarinyar, wataƙila son ta yake. Kar ka jefa kanka cikin damuwa, kuma ka san da alƙawarin auren Munira a kanka." Ajiyar zuciya yana cewa a fili, "Zan tambayi Afan na son ta yake ko kuma ni nake tunani." Mai kula da tsohon sarki Sultan Bilal ne ya shigo da kwanukan fura da nono domin Sultan na matuƙar ƙaunar su. Ya duƙa ya gaida SP cikin girmamawa, sannan ya ajiye abin da ya kawo ya juya. To masu sauraro, a nan za mu dakata a cikin wannan shiri na Tsananin Rabo, sai mun haɗu a cikin shiri na gaba.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade